Sai shi kuma ne ke cewa, malam, menene hukuncin tashi tsaye da ake yi ga wasu mutane domin girmamawa? Shin hakan ya halatta? Domin ya ga akan yi hakan a wasu wurare, musamman ma ko kotu da dai sauransu.
Tashi tsaye iri biyu ne. Akwai tashi tsaye don a taryo bako. Ana zaune wani babba ya zo ko wani bako, a tashi a taryo shi don a zo da shi wurin da zai zauna. Wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan taryo na Fatima yarsa in ta yi sallama, ya ji ita ce ta so, ya taryo ta, ya kamo hannunta, ya zauna da ita. Annabi yana cewa mutanen al-Khazraj, al-Aus, lokacin da Sa'ad ibn Mu'az aka zo da shi akan abin nan, akan jaki, lokacin da aka ji masa rauni a Gazwatul Khandaq, yaƙin Gwalalo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Qumu ila sayyidikum fanzilu", ku tashi ku nufi shugabanku ku sauko da shi. Kaga nan tashi suka yi domin su tallafa masa, kamar ɗa ne ko mata ya hango mahaifinsa ko ta hango mijinta ya taho ɗauke da abu, ta tashi ta je ta taro shi don ta karɓo. Duk wannan babu laifi, duk babu laifi. Baƙo ya shigo kuna zaune, ku tashi a taro shi a kawo shi gurin zama a zauna, duk babu laifi. Wannan shine alqiyamu ila. Akwai kuma alqiyamu la lil insan, mutum ya tashi kam tsaye don ya girmama mutum. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya tabbata hadisi yake cewa: "Man sarrahu an yaquma ar-rijalu lahu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar." Wanda duk zai faranta masa rai ya ga mutane sun miƙe tsaye kam saboda shi, to ne mazaunin shi a wuta. Ce to kaga wannan ya nuna abu ne mara kyau, musamman shi ga wanda ake yi wa, ba shi ga mai yin ba. Wato akwai wanda in ba a yi masa ba ma za a tashi da rigima. Ya saba in ya ta zo a miƙe tsaye sannan a zauna. In ba a yi masa haka ba to za a shiga. Kaga shi farin ciki yake da wannan kuma yana baƙin ciki da wannan. To shine ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi laifin shi wanda ake yi wa, ba wai laifin shi wanda yake yi ba. Shi yasa malamai suka ce, kamar Ibn Taymiyyah yana da wannan maganar cewa idan ya zanto kai da kake gurin in baka tashi ba, wannan da ake tashiwa zai iya cutar da kai, zai iya maka wani abin da ba daidai ba, to sai ka tashi. Shi yayi wa kansa ba kai kai masa ba. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, domin ubar tana fuskantar sa ne. In ya zanto shi kuma baya son a tashi amma kai ka riƙa tashi, to a nan kai ke da laifi, shi baya so. Anas, kamar da yake cikin Jami'u Tirmidhi, Anas dan Malik yake cewa: "Lam yakun shakhsun ahabba ilayhi min Rasulillah, walakin idza ra'awhu lam yaqumu lahu qiyaman lima ya'rifuna min karahiyatihi lidhalik." Ana suke cewa babu mutumin da sahabbai suke so suke kuma girmamawa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in sun gano shi ba sa miƙewa tsaye saboda sun san baya so. To in ya zanto.